Da suka zo ziyara ko makwabta da suka kawo musu ziyara a wannan gida na Malam Ismail wajen abokansu, wato su ne Ahmad da Fatima. To sai Malam ya gayyace su cikin maktabar shi domin nan ne zai riƙa karantar da su asalin tarihi ken. To shine ya ce bayan sun shiga cikin maktabar Malam Ismail, wato sai mamaki ya kama su, ya kama Abdullahi da ɗan uwansa Abdurrahman yayin da suka shiga ɗakin wato na littattafan Malam Ismail. Sai suka ga ɗakin wato cike da littattafai. Wato bayan sun shiga mamaki ya kama su, Abdullahi da ɗan'uwansa Abdurrahman, yayin da suka shiga ɗakin wato kenan ɗaruruwan littattafai manya-manya ta kowane ɓangare. Sun ga littattafai a cikin ɗakin wato fanni daban-daban. Rizo ya sake tsaya. Yau mun sake dawowa da yau, sai dai a yi haƙuri, rezon namu bai da kyau. To ya ce yayin da suka shiga, wato sai Malam Ismail ya gayyace su a cikin ɗakin littattafansa, wato cikin maktabarsa kenan. To lokacin da suka shiga a cikin wato ɗakin littattafan malam, wato cikin maktabar shi, sai Abdullahi da Abdurrahman mamaki ya kama su, wato yayin da suka ga ɗaruruwan littattafai manya-manya wato a cikin ɗakin littattafan Malam Ismail, ita ce maktabas. Sun ga ɗaruruwan littattafai wato manya-manya ta kowane ɓangare na ilimi, tun daga littattafan tafsiri da na hadisi da na fiƙihu da na aƙida da dai sauransu. Wato haka dai suka shiga da mamakin wannan littattafan na Malam Ismaila, ba su taɓa ganin wato irinsu ba. Kenan sun ga ɗakin yana cike da littattafai fanni daban-daban, ɓangare daban-daban. Maktaba ce babba sosai, tana cike da manyan littattafai na tafsiri, na fiƙihu, na hadisi, na aƙida, na tauhidi kenan, da sauran littattafai wanda suka shahi wato ilimi kenan. To sai suka yi mamaki ganin kasancewar ɗakin cike da mai littattafai yake. Wannan abun ya birge su, ya ba su mamaki, su ɗaliban kenan. To sai yake cewa za mu tai a gurguje saboda muna ganin rezo yana tsaya sosai, kada mu samu kuma wato ya kawo mana matsala, mu samu ida bayanin. To sai yake cewa suka shiga cikin ɗakin suna cike da mamaki ganin wanda littattafai na Malam Ismaila da ba su taɓa ganin irinsu ba a wani wuri haka. Sai ce ga kaɗan daga cikin sahabban da za mu ga wato tarihinsu. Wannan na sama labarin ɗaliban da za a To ga bayani na ƙasa, ya ce yanzu za mu ji tarihin suwaye daga cikin sahabban da za a ba da labarinsu a cikin wannan littafi. Wani sahabbai ne su za a ba da labarinsu? To wuce ga kaɗan daga cikin sahabban da za mu ji tarihinsu a cikin wannan littafi. Insha Allah dai mu samu mu ida, kasancewar rezo yana tsayawa. To ya ce mana ga kaɗan daga cikin wato tarihin sahabban da za mu gani, wato wani sahabbai ne su, sai mu ji sunayensu kamin mu shiga asalin littafin. Wannan kawai dai duk gabatarwa ce a matsayin muƙaddima ga littafin. Darasi na ɗaya mun ji bayani, na biyu kuma gashi cikon bayanin kenan kamin mu fara shiga asalin wato labarin. To ya ce ga kaɗan daga cikin wato sahabban da za mu ji tarihin su wato da kaɗan kaɗan duk sati ranar Juma'a insha Allah. Wannan yana bayani a madadin yadda suka yi darasin nasu, duk sati ne yake sanar da su wannan tarihi. Shi Malam Ismail yake zuwa sai ya sanar da ɗalibai wato wannan labari, yau ga tarihin sahabi kaza, gobe ya ba su wani sabon kuma tarihi na wani sahabi. To wacce za mu suka na a matsayin bayanin da yake musu duk sati ne za su riƙa darasin kenan a ranar Juma'a, zai riƙa sanar da su tarihi daga cikin tarihin sahabbai kenan. To wacce za mu ji kaɗan daga cikin suwaye sahabban da za a kawo tarihinsu a cikin wannan littafi. To sai ya ce wato sahabi na farko shine Anas dan Malik. Za mu ji tarihin Anas dan Malik insha Allah a cikin wannan littafi kenan. Akwai Anas dan Malik wanda ake cewa wato mai hidima ne a gidan Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi kenan. Shine na farko a cikin littafin wanda za mu ji labarin shi. Ba Anas dan Malik, sahabi na biyu shine Ammar dan Yasir, wato Ammar ibn Yasir kenan. Za mu ji tarihin shi shi ma insha Allah a cikin wannan littafi. Sahabi na biyu kenan. Wato sahabi na uku ko sahabiya ta uku mace ce kenan, wato wadda ake kiranta da Nusaiba ‘yar Ka'ab, Nusaiba bintu Ka'ab kenan. Za mu ji tarihinta a cikin wannan littafi insha Allah. Wato wadda ake kiranta da Ummu Ammara, ita Nusaiba binti Ka'ab ana kiranta da Ummu Ammara kenan.
Ita ma za mu ji tarihinta. Sahabi na huɗu shine Abdullahi dan Mas'ud, wanda shi ma akwai labarin shi a cikin wannan littafi. Mun ga muku an ciro kaɗan daga cikin tarihin littafin ne. Akwai littafin babba na Rijal wa Nisa, babban mujalladi. To wannan an ciro kaɗan ne, aka ɗauko tarihin sahabbai guda 10, wanda sai ana yi ma yara a matsayin ana ba su labari, kawai hira ce ake, sai ana sanar da su tarihin sahabbai. Wannan zai sa sai su tashi da wannan abun a rayuwarsu, su tashi da kishi addini da kuma ƙoƙari wajen neman ilimi da yaɗa addini kuma. To sai su tashi da tarbiyya ta musulunci. To mun ji dai kaɗan daga cikin sahabban. Mun ji cewa na farko Anas dan Malik, na biyu Ammar ibn Yasir, ta uku wadda ake kiranta da wato Nusaiba binti Ka'ab, ana mata suna da Ummu Amara kenan. Wanda na huɗu shine muka ce Abdullahi dan Mas'ud, wanda za mu ji labarin shi a cikin wannan littafi. Sai na biyar, wanda shi na biyar wato wanda za mu ji labarin shi cikin sahabi wato na biyar, bari mu ga na biyar kin ya shiga. Yau gashi mun ji Anas dan Malik, Ammar dan Yasir, wato Nusaiba binti Ka'ab wadda ana kiranta Ummu Ammara. Na huɗu shine Abdullahi dan Mas'ud. To ta biyar mace ce, Asma'u aure zuwa dawo. To muka ce ta biyar ita ce Asma'u ya gidan Abubakar Sadiq kenan, yar uwar Aisha mata Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Ita Asma'u binti Abubakar Sadiq kenan, akwai labarinta a cikin wannan littafi. Ita ce ta biyar za mu ji. To bayan Asma'u binti Abubakar sai na shidda shine Abdurrahman dan wato Sakar, wanda ake kiran shi da Abu Hurairata, wanda galibin masu karatun hadisi sun yi sanin wannan suna, wato Abdurrahman wanda ake kiran shi da Abu Huraira. Duk wanda ya ji suna Abu Huraira ya san da sunan shi, amma asalin sunan shi na ƙwarai shine a Abdurrahman ibn Sakhar. To sunan da ake mai laƙabi ana kiran shi Abu Huraira kenan, wanda shi ne mutum na farko a cikin masu ruwaito hadisi, shi ya kowa ruwaito hadisi Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi. To shi ma akwai tarihin shi, shine na shidda a cikin wannan littafi, shine Abu Huraira kenan, Abdurrahman ibn Sakhar. To sai mu ji na bakwai, ita ce wato Rumaisa'u, wadda ake kiranta Rumaisa'u. Tana da sunaye kusan ba a iya kiyaye asalin sunan nata ba, wasu su ce mata Rumaisa'u, wasu ce mata wani sunan daban. To shine ya ce ta bakwai ita ce mai suna wato Rumaisa'u, ko kuma suna kiranta Gomaisa'u, ko a ce Rumaisa'u ko a ce Gomaisa'u, da ga kenan, ko da ra ko da ga, Rumaisa'u ko Gomaisa'u, ba a dai kiyaye sunan nata. Ummu Sulaim, wato Ummu Sulaim ita ce uwar Anas dan Malik kenan. To wasu ce mata Rumaisa'u sunanta, wasu su ce Gomaisa'u, wasu kuma suna dai ganin tana da wani suna na daban, amma dai sunan ta shahara da shi shine Ummu. Allah ya rezo ne yake ba mu wahala, sai haƙuri, yanzu ya sake dawo. Muna bayani akan tarihin wa'anda za mu ji bayanin su a cikin wannan littafi na tarihin sahabbai. Mun ji na farko har zakwa ta bakwai, wadda ake kiranta wato Rumaisa'u ko Gomaisa'u ko kuma wani sunan daban, amma ta yi shahara da sunan Ummu Sulaim, wato shine sunanta da aka sani dai shahararre, Ummu Sulaimin, uwar Anas dan Malik kenan. Ita ce ta bakwai. To sahabi na takwas da za mu ji tarihin shi a cikin wannan littafi insha Allah, wato shine wanda ake kiran shi da, bari mu ga, wato muka ce ta bakwai ita ce Rumaisa'u ko Gumaisa'u ko kuma Ummu Sulaimi a matsayin sunan da ya shahara. Na takwas shine Usama dan Zaidu, Usama bin Zaid, shi kuma shine sahabi na takwas a wannan littafi ken, wanda za mu ji tarihin shi insha Allah. Usama dan Zaid kenan, ina ga Zaidu bin Harisa kenan, shi ma duk akwai tarihin su ciki, to za mu ji bayani akai. Wato na tara shine Salmanul Farisi. Salmanul Farisi shine sahabi na tara a cikin wannan littafi da za mu ji labarin shi insha Allah.
To mutum na ƙarshe wanda shine na 10 a cikin wannan littafi, da muka ce sahabban guda 10 ne ya ciro,